Bismillahir Rahmanir Rahim. Muƙaddari kashi na 8. Mami ta ɗan taɓe baki tana murmushi. Kuma da yake an ce miki lalle shine mijin naki ko? Ja haka ta ɗan dubi mamu, sai kuma kunyata a karo na farko ta kama ta. Dole ta sunkuya da kai. Mami ta kuma murmushi kafin ta dungure mata kai. Ja'ira, wato yau kuma ni kike yi wa kunya. Dariya kawai tai, yayi daidai da tawowar Aliyu. Fuska a ɗaure ya ƙaraso kamar zai bangaje mami ya wuce. Cike da ɓacin rai Kurfi ta ja tsaki. Banza kawai mara hankali. Mami ta girgiza mata kai. Ban hana ki ba, kar ki ƙara. Aliyu jininki ne, babu yadda zaki da shi. Wai mami, me yasa ke komai sai ki ce haƙuri haƙuri? Can kashin da suke yi yayi yawa. Daga ke har Abba ban san irin zuciya da kuke da ita ba. Ba kwa tuna sharri sai alkhairi. Tana magana ne a fusace. Ganin haka mami ta sauya hanya zuwa gadin, ganin har Kurfin ta soma hawayen bakin ciki. Allah ya taimaka ba kowa. Da haka suka zauna kujera ɗaya cikin kujerun da suke na zaman mutum biyu har zuwa uku ma. Shiru suka yi, ita tana hawaye yayin da ita kuma uwar ta yi shiru kawai tana kallonta, tana saka abubuwa da dama a ƙasa ranta. Can kuma sai ta juya da kanta ta goge ƙwallon da ta cika mata idanu. Gudun tashin hankalin ‘yar tata. Kafin a hankali ta kamo hannunta. Wai Laila, yaushe kika fara zama raguwa? Ta hau girgiza kai. Ba haka ba ne mami, ba na son gaba. Ba na son rayuwa a tayinta ana gaba da juna ne. ‘Yan uwana ne, amma ba sa ƙaunar mu. Komai ina lura da shi, ina dannewa ne ta hanyar kau da kai. Ba fa dan bana damuwa ba sosai. Da shi nake kwana nake tashi. Mami, ina son ‘yan uwana, ina son ganin kanmu a haɗe ana zumunci. Sai dai ni ban san dalilin su na wannan tsanar ba. Ke kuma kin ki faɗa min. Ta ɗan rungumo ta zuwa jikinta. Suka ɗan ci sakanni a haka, kafin ta miƙa da kanta suka dubi juna. Kin san me? Ban taɓa sanin ‘yata tana da wannan hangen nesan da tunani ba kamar haka. Kullum kallon yarinya nake miki. Ashe ban sani ba, a bayan wannan yarinta akwai ɓoyayyen mace mai tunani da hankali, wadda ni ban sani ba. Murmushi Kurfitai, don haƙiƙa ta ji daɗin maganganun mami. Haka nan tunawa da yanayinta na rashin lafiya sa ta zaɓi ta nuna komai ya wuce a fuska, tunda hakan take so. Ita ma maman ganin hakan sai ta ji daɗi, ta ci gaba da magana a natse. Alhamdulillah, ko iyakar haka na sani kuma na gani, na gode wa Allah. Ni na san ba za ki karaya da wuri ba, ko da kuwa ke kaɗai aka bari da wannan yaƙin. Cikin rashin fahimta Kurfi ke kallonta, ya ta san bata gane inda magana ta ta dosa ba. Eh Laila, ki min wani ɗan alƙawari. Ja haka Kurfi ta gyara zama. Alƙawarin me? Duk wuya duk tsanani, ba za ki sauka daga kyakkyawar turba na tarbiyya da muka ɗora ki a kai ba. Haka zalika za ki imani da ƙaddara mai kyau da aka santa, kamar yadda addini ya wajabta akan kowane musulmi. Ta numfasa kafin ta ɗora da Laila, kwanaki suna ƙara tafiya, daga sati zuwa watanni, sai ki ji shekara. Daga haka kuwa sai a waye gari ba ma raye. Misali nake miki, ba wai dan na tashi hankalinki ba. Mami ta furta tana mai kamo yatsunta ganin ta soma shiga ruɗu. Mutuwa dole ce, tunasarwa akan ta shi ma dole ne. Tana ƙara imani a zukatanmu. Ko ba mu mutu yau ba, gobe za a iya wayar gari ki mutu ki bar ni, ko kuma ni na mutu na barki. Sai dai kawai mu ‘yan adam muna da burika da yawa a rayuwa. A cikin nawa har na ga aurenki. Ki yi haƙuri da rayuwa, ki rage sa abu a rai. Komai lokaci ne. Duk rintsi duk wuya kar ki zama kamar su. Ki fita daban. Duk abin da za su muke zama na kin maida shi ba komai ba. Ki daure ki ta addu'a komai ya gyaru, a yi zumunci ba tare da wata sa'insa ba. Da a ce ni da ‘yan uwana ba mu zama masu kau da kai ba, da kuma a ce ‘yan uwan Hajiya Saudatu babu waɗanda suka fahimce mu. To da abin da zai afku zai fi haka zafi. Addu'a ce ke zaune da ni a gidan nan. Allah ya kaddara sai na haife ki, kuma ina fatan na haifi na ciki na ma. Ba nan mami ta tsaya ba, haka ta ci gaba da yi mata nasiha sosai game da rayuwa da kuma nusar da ita ladan da ke cikin mai zumunci da ƙoƙarin gyara shi a yayin da ya nemi rugujewa, da kuma azabar da Allah ya tanadar ga mai yanke ta. Ko mu iyayenki muna raye, ko ba ma raye, Laila kar ki bari ki aikata abin da zumuncin nan zai rabu. Komai da zaki gani ki ƙara haƙuri, kar ki yanke hukuncin da zai sa ki nadamarsa a gaba. Na san maganganuna suna shigar ki, na san ba za ki watsa min ƙasa a ida ba. Kurfi dai murmushi take tana gyaɗa kai a ƙoƙarinta na danne kukanta. Kalaman mamin suna tsima ta, jikinta ya sanyi yayin da ƙirjinta ke bugawa da ƙarfi. Mami ta sa mata albarka kafin daga bisani suka miƙe suka ƙarasa tafiyarsu. Hajiya ta ji daɗin ganin surukata ta mai yawan biyayya da kyautata a gare ta. Sun taɓa hira kafin suka miƙe. Abin da ya ba Laila mamaki har sashen su Mama Zahida da Hajiya suka shiga. A cewar Mami, Tunda za su yi tafiya ƙauyen Kurfi ta'aziyya wata rasuwa, ya kamata ta shiga su gaisa. To ba dai wata tarbar arziki suka samu ba, gwara daga Mama Zahida ta ɗan ɓoye nata kishin. Ummi kuwa lafiya lau suka gaisa domin dama ba ta da matsala. Kurfi dai bata yi mitar me yasa suka je ba, don kuwa nasihar mamin ta shige ta. Washe gari cikin iko Allah kuma naƙuda ta kama mami. Kurfi na falo suna kallon Zee World suka ji mami na salati. Dama tun safe take ya matsaya matsan fuska, amma ta ce lafiyar ta kalau. Ganin yadda gaba ɗaya ta rikice lokaci guda tana salati, hankalinsu ya tashi. Ita bata san ma da ta soma kuka ba. Zina ce ta yi hanzarin fita ta sanar da direba ya matso da mota. Allah ya taimaka direban sa Abba yana nan. Suka ɗunguma har Baba Asma'u sai asibiti bayan sun ɗauki akwatin da mami ta haɗa na kayan bebi. A hanya ne Zina ta aro wayar direba ta sanar da Abba, ya ce shi ɗin ma gashi nan ƙarasowa. An shiga da mami labor room kusan awa ɗaya har Abba ya iso, ba wani bayanin ta haihu. Abba ne ya samu shiga kasancewar asibitin private ne, sannan kowace mai haihuwa ɗakinta daban. Can ya fito yana haɗa gumi. Ƙarasawa ya ɗan rungumi kafaɗa Kurfi wacce ke kuka kamar ranta zai fita. Ta dube shi, "Abba, mami na fa?" A sanye ya dafa kanta. Addu'a za mu ci gaba da ƙara kukan jariri ne ya katse masa tunani. Kowannensu ya warware idanu, sai kuma suka hau hamdala. Abba ya shiga daidai lokacin da Daɗi ya iso tare da Yaya Khalid da Baba Mudassir, dan har lokacin matan gidan ba su kai ga dawowa daga Kurfi ba. Shiru shiru Abba bai fito ba. Kurfi tana jin kamar ta yi tsuntsuwa ta ganta a ɗakin. Sai Safa da Marwa take bata koda mu da idanun Baba Mudassir da Yaya Khalid ba. Ita dai burinta ta tozali da mamunta. Can sai ga Abba ya fito fuska jazir, da gani ba a hayyacinsa yake ba. Ya dubi ‘yan uwansa kafin ya kai dubansa ga ‘yarsa. A fili ya soma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdulhamid, me ya faru? Ta rasu. Sadiya ta rasu. Iyakar abin da kunnuwanta suka iya tsinkaya kenan kafin ta kurma ihu. Mamina! Daga haka ta bazama ɗakin a guje. Taristai, hango mutum an lallaɓe shi da zani, ga jaririya a gefe ana goge mata jiki. Jan kafa ta hauyi har ta ƙarasa gare ta, ta buɗe zanin a hankali, fuskarta ta ƙara haske da kyau, kamar ma tana murmushi, kamar ta kira sunanta ta buɗe idanu. Hannu na rawa ta soma bugun gefen fuskar sannu-sannu. Mami, mami na, ki tashi mu tafi gida. Kin ga bebinki. Ki tashi ki ɗauke ta, ni ba na so. Ba zan karɓe ta ba kamar yadda kike faɗa min ina murna. Mami na, wasa nake, bebi naki ne. Tana ta sambatu ba tare da sanin hawa yana zuba a fuskarta ba. Ji ta an janye ta an rungume. Abba ne, ta ɗago tana dubansa yayin da take nuni da mami. Haka mutuwar take? Abba, kalli mami na. Ba bacci take yi ba? Abba da ke hawaye ma ya kasa magana. Tun tana iya sanin me take faɗi, har dai ta fita hayyacinta. A sannu a sannu ta soma buɗe idanunta. Can Allah ya taimake ta ta buɗe su gaba ɗaya. Kallon ɗakin ta shiga yi. Babu kowa sai ita da ke kwance akan gadon asibiti, a rufe ta da bargo yayin da AC ke ratsa ta. Tiriyan tiriyan komai da ya faru ya dawo mata a ƙwaƙwalwa. Ai tuni ta cilli da bargon ta miƙe za ta fice a guje. Ta ci karo da marasa lafiya kashi-kashi ga duhun dare. Dr. Arfat ce ta hango ta ta nufo ta da sauri, ita ma ta riƙe damtsanta. Anta Arfat, ina mamina? Mafarki nake? Mamina ta rasu? Bata iya bata amsa ba, sai da ta kammala auna ta ta tabbatar komai lafiya, sannan ta rubuta takardar sallama. Batun kuɗi dama bil ake musu su biya. Cike da tausayi Arfat ta ja hannunta suka nufi ofis ɗinta. Nan ta zauna da ita ta miƙa mata ruwa, amma ina, wannan ba shine a gabanta ba. Da haka ta ture hannunta ta miƙe. Ina mami na wai? Ki kai ni wajenta. Da ya maganar murya a ɗage. Ganin da gaske ba sauraron ta za ta yi ba, yasa ta tattara suka fice a motarta, don tana har an kai mamin makwancinta. A hankali Dr. Arfa ta dinga mata nasiha, gami da mata nunin cewar dukkaninmu za mu mutu, za mu koma ga Allah. Ko da suka isa ba kowa a farfajiyar gidan. A ɓangaren mamun suka tarar da ‘yan uwa da ba za su wuce gida ba a cike, mazansu da matansu, ana ƙara jajanta da faɗin kyawawan ɗabi'un mamun. Ganin haka ta silale akan gwiwoyinta tana bin su da kallo kamar lokacin ta so maganin su. Sai kuma aka yi wurinta. Wasu na kuka yayin da Anti Bara'atu ta miƙa da ita ta rungume. Kawai sai ta saki kuka ƙaƙƙarfa. Anti, na zama marainiya. Na rasa mamina. Shikenan mamina ta bar ni. Sambatu sosai take tana kuka da iyaka ƙarfinta. Da kyar suka samu suka rarrashe ta, ta zauna akan kujera. Nasiha da ban baki suka shiga mata. Ƙarshe ta bi umarninsu ta shiga ta ɗoro alaula, ta ɗauki Alƙur'ani ta soma karanta Suratul Yasin, sannan Mulk. Yi take tana hawa yana ɗaga akan Ƙur'anin. Ji take babu wani abu a duniyar da ya mata saura, ranar bata iya rintsawa ba. Bayan kwana 3, Ta zama kamar mutum mutumi. Duniya sabuwa ta tsinci kanta a cikin mai wuyar sabo. Kallon kowa take a gidan kamar sababbin halitta. Jaririn mami wanda tun zuwansa duniya bata ɗauke shi ba, shi ta ƙura idanu a yanzu tana kallo. Yana riƙe ne a hannun Anti Maisa, yana bacci, hankalinsa kwance. Ya sha kayan sanyi milik da shawal. Sai karantse Kurfin ce tana ƙarama tsabar kamanninsu. Ta shagala wurin kallonsa ta ji an miƙo mata shi. A hankali ta ɗaga kai ta dube ta. Anti Maisa ce, ita ma idanunta a kumbure. Karɓi ki riƙe shi Laila. Ba shi da laifi ko kaɗan. Rai da mutuwa duk muƙaddari ne daga Allah. Idan sa'i yayi dole a tafi. Sai ta ji ƙwalla sun ƙara cika mata idanu. Tana yi wa yaron kallo na silar da ta yi rashin mahaifiyarta. Ta tsaya tana kallonsa tana hawaye. Sai dai bata koyi yunƙurin ɗaukarsa ba. Ganin an matsa mata ta ɗauka, sai kawai ta girgiza kai ta miƙe kamar wacce aka tsikara tana kuka. Jikinta har rawa yake, ta fice a guje zuwa ɓangaren mami. Dunƙulewa ta akan gadonta tana kuka sosai. Ɗakin take kallo tana ƙare masa kallo. Shikenan, wannan sabuwar duniya da ta shiga babu mami a ciki, babu ita. Ashe haka waɗanda suka rasa mahaifiyarsu suke ji? Ciwo da ba zai taɓa warkewa ba? Babu abin da take so, babu abin da ke burge ta, babu abin da ke mata daɗi yanzu. Bata ji sallama mahaifin nata ba, sai ganinsa ta ya shigo. Ya ƙaraso ya zauna a gefenta. Laila, jan an ambaci sunanta ya sanya ta miƙiya da sauri, ta rungume shi tana shasheƙa. Abba na ba mami, ya zan yi? Da wa zan dinga shawara? Na rasa uwa, na rasa ƙawa, na rasa abokiyar shawara. Mami na ta hana ni ƙawance, ba san kowa ba sai ita, ita kaɗai ta zame min komai. Abba na ya zan yi mami ta bar duniya ta bar ni da kewa. Ta ƙara gami da sakin kuka sosai tana ambatan inna lillahi. Duk wani mai imani ya ga yadda Kurfi ta canza, ta koɗe, sai ta bashi tausayi. Abba a yanzu dai kuka ya ƙare sai na zuci. Ya dake wa zuciyarsa ƙwarai. Ta ya ma zai yi kuka alhalin yana da ahalin da zai rarrashe su ya ba su haƙuri kuma. Laila, ke kika halicci maminki? Ta girgiza kai tana goge fuska da ɗan kwalinta. Good, ba ke kika halicce ta ba. Allah mai kowa da komai shi ya halicce ta, ya kuma ba mu aranta. Me yasa za mu zama masu son kai a lokacin da ya karɓe ta? Mu kasa tawakkali mu yadda cewa tasa ce dama, kuma ya karɓi ranta a lokacin da ya so. Kar ki manta, faɗarsa ce a Alƙur'ani mai tsarki, cewa dukkanin mai rai mamaci ne. Idan maminki ta tafi, mu ɗin ma wata rana can za mu tattara mu tafi ɗaya bayan ɗaya. To akan me za mu kasa haƙuri da irin jarabawa da ya ɗora mana? Abba bai gushe ba ya mata nasiha har sai da zuciyarta ta rusuna. Ta nemi kukan ta rasa. Sai zubar hawaye kaɗan kaɗan. Ta ƙara fahimtar jahilcin da ta tafka na ɗora jaririn da bai ji ba bai gani ba laifi, wanda bai zama laifi ga duk wani mai ilimi da tunani ba. Tun daga ranar ta sa zuciyarta dangana, ta kuma haƙura ta ci gaba da yi wa maminta kyakkyawar addu'a. Ta rungumi jaririn maminta da hannu biyu, ya zama na shine madadin mami a idanunta. Kullum yana hannunta, ita ke renansa. Wanka ne kawai da shiri bata masa. Har dai aka kwana 7, aka raɗa masa suna Ma'azam kamar yadda mami ta ci buri. Ba sunan kowa ba ne a zuri'arsu, kawai sunan ke burge mami tun ba yanzu ba. Bayan 7 Kurfi, Zinat suka tattara suka koma ɓangaren Hajja tare da mai renon Ma'azam. Don ko sam Abba ya ƙi yarda da Aba Anti Maisa ko wani Ma'azam, a cewarsa baya ƙaunar su yi nesa da shi. Islamiyya kawai ke raba Kurfi da Ma'azam, amma da zarar ta dawo fa to komai nata yana wurinsa. Babu mai ganin dariyarta sosai idan ba Ma'azam ba, duk kuwa da kasancewarsa jariri. Idan kana magana da Kurfi, to ba sai dai ta murmusa kaɗan, wata ran kuwa takan ɗauki Ma'azam ne su je can cikin gadin, ta sha kukanta na rashin uwa ta share hawaye sannan ta ɗauke shi su koma ciki. Yau ɗin ma haka ce ta faru. Suna tare da Ma'azam a gadin. Ta shige can wajen wata ƴar ƙaramar ƙorama ta ruwa. Kuka take sosai tana ƙara ruƙunƙume Ma'azam da ke lullaɓe sosai cikin shawul. Bata ji motsin mutum ba, sai hankacif fari sal ta ga an miƙo mata. Ta duba hankacif ɗin kafin ta dubi gefenta. Farar riga sai ta sama baƙa da wando ya sa. Sai kuwa baƙin gilashi da ya rufe ƙwayar idanunsa. Ya fito a injiniya keke ɗinsa sak. Kallonsa ta ci gaba da yi na ɗan sakanni kafin ta kau da kanta. Ba za ta so share hawayenta ba. Sai dai ganin bai gaji da miƙo mata farin ƙyallen ba, kamar yadda bai ce ufan ba, ya sa ta karɓa gami da magana ciki-ciki. Na gode. Ta koyi amfani da shi wajen goge fuska. Hannu ya miƙa mata, miƙo min shi. Ba musu ta karkata ta miƙa masa Ma'azam. Ya karɓa yana murmushi, can kuma ya dube ta. Ke san me? Da a ce kuka yana da mamaci, da tuni da yawa sun dawo. Sai dai babu ta yadda za a yi wanda ya mutu ya dawo. Mami ba za ta taɓa farin cikin zubar hawayenki ba.
Za ta fi gane cewar mu ɗin masoyanta ne idan muka zama masu dagewa wajen roƙon mata rahama da gafarar Allah. Mutuwa da ciwo tana da zafi, sai dai kuma Allah ya sanya wa ɗan adam haƙuri da dangana, saboda ya riga da ya alƙawarin duk wani mai rai zai ɗanɗane ta. Ya ɗan yi shiru. Ita dai kallonsa take cike da mamakin yadda yake magana da ta haura sakanni 10, saboda a natse yake fitarwa, haka zalika ba da gaggawa ba, sai dai sosai maganganun sun shige ta. Ki yi haƙuri, ki ƙara akan wanda kike yi. Ba ke kaɗai kika yi rashin mami ba, mu ma nan mun yi. Ya ƙara shi hankalinsa na ga Ma'azam. Ita ma ta kai duba gare shi, ta ji wani hawayen sun ƙara taho mata. Ta ɗauke sa a hankali. Tashi ki koma ciki. Hajja na can, kin fata tana ta tunani. Jan abin da ya ce ya sa ta gane cewar Hajja ce ta turo shi. Ta miƙe ba musu suka jera har sashen Hajja. Karab kuwa akan idanun Aliyu. Shi kam ya riga da ya tsane ta. Mutuwar maminta bai canza daga tsanar da ya mata ba. Ko da suka haɗa ido, fakar idanun yayansa ya narka mata uban harara. Ta kau da kai, ko karta bai yi ga zuciyarta ba. Don ko yanzu bata ga abin da zai taɓa zuciyarta ba, har ya dame ta irin mutuwar mami. Bayan watanni 6, komai ya sauya. Cikin hukuncin Ubangiji Kurfi ta rage damuwa sosai. Takan shiga cikin sa'annanta a wasa da dariya. Haka nan takan zauna su sha hira da Hajja. Sai ya zama na a sannan ta dukufa da duk wani abu da ta san cewar mamanta na so ta yi sadda take raye. Kamar aikace-aikace, musamman girki da ba wani iyawa ta yi ba. Ko yaushe idan har tana gida, to da ita ake shiga kicin. Wasa-wasa kuwa sai ga Kurfi ta sauya zuwa wata mai hazaƙa a fannin girki, musamman na gargajiya. Domin kuwa 'yar aikin Hajja kusan abincin gargajiya ta iya ba na zamani ba. A wajen Zina ta iya na zamani daidai gwargwado. A lokacin kuma aka tara mitin na family inda aka tsaye da zancen auren Zina da Zaraddin. Sai kuwa Rukayya da ta gaji da jiran Yaya Khalid ta fidda wani ɗan kasuwa mai suna Jamil a cikin manemanta. Kurfi dai ta nuna tana son ta soma karatu kafin ta samu tsayayyen miji. Ta roƙi wannan alfarma kuma suka bi ta da hakan. Ita kuwa Hafsa jin har da Yaya Khalid a waɗanda za su yi auren kuma ba a faɗi matarsa ba, yasa take zargin lalle ita ɗin ce za a aura masa. Wannan duk tsarin Baba Mudassir ne da su Baba Hamza. Bayan kowa ya watse a ɗakin Hajja Laila ta fito ta hau gugan kayan Mu'azzam. Hajja ta kalle ta ta soma magana. Ke kam kin shiga uku. Yanzu dai kin dage sai kin kai ƙarshen biro da takarda. To sai mu gani idan tusa za ta hura wuta. Dariya tai ba tare da ta jiyo ba ta bata amsa. Me zai hana to? Insha Allahu kina nan zaune za a kawo ki har ofishina na zan kaɗa miki allura. Allah ya mun tsari. Yo ko ba likitoci a duniya ni zan yadda a kawo ni inda kike ne? Ai ke bai fi ki ƙarasa ni ba, ko dan ki hana ni aure mijin. To kuwa ta Allah ba taki ba, ehe. Dariya sosai Kurfutai. Amma fa ki shirya shekaru 100 a duniya, ina ga lokacin ne zan yi aure. Au, haka kuma kike nufi? Kurfi ta ƙara yin dariya, wasa nake miki to. Ita ma Hajjan dariya tai, ja'ira, ai dai mu gani. Daga nan bata ɗora da komai a kai ba. Shiri sosai na aure suka soma, don lokacin bai fi wata ɗaya ya rage a soma biki ba. Su ne kasuwa, su ne shagon ɗinki da sauransu. A wannan lokacin ba irin buga cikin tambayar duniya nan da Hajiya ba ta yi wa Hajja ba, da Dadi, don kawai ta ji wace ce za a aura a ɗanta, amma ba amsa. Haka nan a gefen Hafsat hankalinta a tashe yake, don kuwa ita kawai a ganinta auren dole ne za a mata. Ga babanta ba wanda za ta kai wa maganar banza ba ne ya saurare ta. Tsoronsa ma suke saboda Babu Mudassir ya fi kowannensu zafi. Mama Zahida ita ma babu wani labari a wurinta. Wannan ya tayar da hankalinsu har suka bazama neman sani daga bokaye. Dan a ɓatan basira irin nasu babu abin da ba za su iya binciko musu ba. A ɓangaren Yaya Khalid shi kansa ba shi da sukuni. Lamarin ya zo mishi a bazata dan bai taɓa tsammanin Hajji za ta mishi wannan shigo-shigo ba zurfin ba. Sai gashi na lokaci guda ta shayar da shi mamaki. Baya fata ya kasance cikin 'yan uwan shi. Bai ra'ayin kowacensu, hakan yasa har zuwa ya samu Hajji ya roƙe ta alfarma zai fi matar aure nan da kwanaki 3. Shi dai babbar buƙatar shi su janye ƙudurin yi mishi auren da ya kira na dole. Ranar wata Laraba da daddare, Kurfuna kwance suna lissafin waɗanda ya dace a gayyata dina. Ta nisa ta hau dariya. Lafiya? Zainab ta nemi ba'asi. Kin san wallahi ina tausaya Hafsat, kuma dai tana ban dariya. Ta ya za a mata aure da wanda bata sani ba dan Allah? Ni kam na gode wa Allah da abana bai da tsaurin babanta. Wai, da a ce ma zaɓin ranta za a aura mata ai da sauƙi, ko ba komai zai koya mata hankali. Zina ta kai mata duka a cinya suka sa dariya. Allah sarki, ke ma fa kin soya Khalid ɗin nan. Yanzu dai ji kamar ba ai ba. Kuma fa yanzu da zai ce zai aure ki zan yi murna. Wallahi sai yanzu nake dan fahimtar sa. Yana da tausayi. Ko ba komai tausayin ba zai sa ya zalunci mace ba.
Zina ta hangame baki tana duban ta har ta tsargu ta harare ta. Me aka yi kuma? Na ɗauka mafarki nake ai. Yau ke ce ke yaban mugu? Murmushi kawai Kurfitai. Ai har yanzu akwai sauran gyararraki a halayyarsa. Ya fiye muskilanci da ɗaure-ɗauren fuska. Dariya kawai Zina ta yi. Mai hali dai baya fasa halinsa. Wayar da aka kira ta ne ya katse hira, hakan yasa ita ma Kurfin miƙewa ta bar mata ɗakin. Tana mita yaya Zaradin ya matsa da yawa. In fa Kurfi. Wai an ce idan ka ga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, ka shafa naka ruwa. Anya, wannan canke-canken ba kanki ta faɗo ba kuwa? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.